Waɗansu malamai suka ce idan ɗan aljanna aka yi mishi rakiya zuwa fadan farko nashi a gidan aljanna, zauren farko da zai shiga na shiga gidansa, wannan irin wadda za a ɗan shiga ɗin nan ne kafin a wuce, idan ya ga irin shirin da aka yi wa fadar, Annabi a hadisin Bukhari ya ce inda ɗan aljanna akwai wata 'yar dorina haka da yake riƙewa yana wasa da ita, kamar dai ɗan tsinke ko wani abu haka, inda ake makala dorinan in yayi abin da zai yi zai makala kusan da ake makale dorinar a jiki. Annabi ya ce in an sai da duniya da abin da ke cikin duniya bai isa ya sayi kusar ba. Amin. Amin. Idan ya shiga fadar ya kalli fadar da kyau, sai ya ce musu wannan nawa ne? Ce mishi naka ne mana. Ce to bari in dan zauna a ciki. Sai ya nemi waje ya zauna a karagu na iko. Sai ce to ni nan ya ishe ni, babu inda zan je. Don a tunaninsa watakil ba inda ya fi nan ɗin karamci. To gashi kuma ɗan aljanna ne, tun da ɗan aljanna ne yallaɓoi ne, ba za a ce a fincike shi a ja shi a fita da shi ba, kuma shi ya ce ba zai bar wajen ba, kayan hidiman kuma yana ciki. To sai waɗansu 'yan mata biyu daga cikin 'yan matan aljanna sai su shigo falon. Idan suka shigo sai a ce mishi to a cikin waɗannan 'yan matan biyu ka zaɓi ɗaya. Sai ya tsaya ya kalle su da kyau, sai ya ce wannan nake so. Idan wadda ya nuna ɗin, wadda bai nuna ba, sai ta kalle shi ta yi murmushi, sai ta juya kamar za ta tafi, sai ya ce a tsaya ban zaɓa ba. Sai ya dawo ita waccar ɗin, sai ya ce yanzu ita yake so. Ita wannan da aka fasa tan in ta kalle shi sai ya ce a bai zaɓa ba. To sai su zo duka kuma sai su kama shi, wannan tanan wannan tanan, sai su shiga da shi cikin gidan, sai ya je ya ga ikon Allah. Sai ya je ya ga ikon Allah. Imani da aiki, imani da aiki, imani da aiki, imani da aiki, Allah sai ya maka wannan alfarma. Amma in zunzurutun ka buga jiki ne, Annabi ya ce ba wanda ya isa ya yi aikin da za a bashi aljanna, sai dai a mishi alfarma kawai da rahama. Amin.